Yana da kyau duk lokacin da zaka motsa jiki ka tabbatar abincin da ka ci bayan ka motsa jiki, ka tabbatar abincin da ka ci abinci ne wanda yake ɗauke da ɗan itace da ma kuma ganye. Ta hanyar haka ne zaka cikashe ragowar gurbin abin da ya kamata a ce ka ci domin ka ƙoshi. Yin amfani da ganye ko ɗan itace marasa zaƙi ka iya baka kariya wajen cin abincin da zai iya baka matsala, musamman ga lafiyar jikinka. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa wannan kafa mai ɗimbin tarin albarka. A kamar kullum, ni ne naku ƙwararren masani a fannin cimakar abincin ɗan adam, wato registered nutritionist dietitian Auwal Musa. Duba da cewar yanayin da muke ciki, abu ya zama kamar gasa, ko ya zama kamar burgewa, ko ya zama kamar wani dandali na nishaɗi, za mu ga ɗaiɗaikun mutane suna fitowa musamman ranakun hutu suna motsa jiki. Wannan motsa jikin nasu yakan iya bayuwa su haɗu a wani gurare ko gurin motsa jiki ko kuma wani titi, musamman lokacin asuba ko wani abu makamantan haka. To, akwai bayanin da muke so mu yi mai matuƙar muhimmanci wanda yake da alaƙa da cimakar ɗan adam da ma yanda ɗan adam yake motsa jikinsa. Ya ya kamata ka motsa jiki? Me ya kamata ka ci bayan ka motsa jiki? Me ya kamata ka ci ko ka sha kafin ka motsa jiki? Kafin mutum ya motsa jiki, wajibi ne ya tabbatar nauyinsa da tsayinsa ya gaza ko ya haura abin da jiki yake buƙata. Wato motsa jiki sama da mintuna 30 yana bayuwa ne kamar mutanen da suke da ƙiba wanda ta fice ƙa'ida, ko wanda suke da tumbi, ko kuma wanda ƙibarsu ma ta fara zama matsala. Wannan abin yana da matuƙar muhimmanci. Wato a kimiyyance ka san menene BMI ɗinka, wato body mass index ɗinka. Menene body mass index ɗinka? Ka san nauyinka, ka san tsayinka. In aka haɗa jimillar nauyi da tsayi, shin ta nan ake iya ganewa nauyinka da tsayinka ya wuce ƙa'ida, ko ko yana daidai wa daida, ko ko bai kai yanda ake so ba? Wannan shine abu da yake da matuƙar muhimmanci mutum ya sani. Abu na biyu, me ya kamata ka ci kafin ka gudanar da exercise? Mafi akasarin yawanci wasu suna gudanar da exercise ne domin gudun kada su kamu da wasu cututtuka, ko kuma saboda suna da wasu cututtuka. Tabbas exercise yana da matuƙar muhimmanci, hasali ma yakan kare jikin ɗan adam daga me? Daga kamuwa daga ciwon daji. Yin exercise yakan iya kare jikin ɗan adam daga kamuwa daga ciwon daji, wato cancer. Idan ya zamana kana motsa jiki yau da kullum, za ka iya ba wa jikinka dama gudanar da dukkanin tasarrafi da aikin da ya kamata a ce yana gudanarwa yau da kullum. Me ya kamata ka ci kafin ka fara? Yana da matuƙar muhimmanci kafin ka fara exercise ya zamana cewar ka yi amfani da ruwa, ruwan da bai cika maka ciki ba. Shan wannan ruwan yakan iya taimakawa wajen ka maye gurbin ruwan da za ka rasa yayin da kake motsa jiki, yayin da kake yin gumi, yayin da gumi yake fita ta dukkanin ƙofofin jikinka, kana iya mayar da gurbin wannan ruwan. Ba ya da burgewa ko kuma bai kamata ba da zarar ka gama motsa jiki ka zo ka samu abinci shim, ko mutum ka ga wani yana motsa jiki an haɗa mai kaza ko nama ko an bashi wani abinci mai yawan gaske ya ci. Cin wannan abincin mai yawa yana iya koma baya, yana iya maida motsa jikinka koma baya, saboda dama ka ƙona abinci misali giram 100, kuma ka zo ka ci giram 200, ka ga ba a rabu da bukar ba, an haifi Habu. Yana da kyau duk lokacin da zaka motsa jiki ka tabbatar abincin da ka ci bayan ka motsa jiki, ka tabbatar abincin da ka ci abinci ne wanda yake ɗauke da ɗan itace da ma kuma ganye. Ta hanyar haka ne zaka cikashe ragowar gurbin abin da ya kamata a ce ka ci domin ka ƙoshi. Yin amfani da ganye ko ɗan itace marasa zaƙi ka iya baka kariya wajen cin abincin da zai iya baka matsala, musamman ga lafiyar jikinka. Yana da matuƙar muhimmanci ya zamana cewar da zarar lokacin da zaka motsa jiki ka tabbatar baka motsa jikin da ya wuce ƙa'ida ba, duba da cewar idan ka motsa jiki ya wuce ƙa'ida ka iya kawo barazana ga zuciyarka da ma matsalar toshewar ƙofofin hanyoyin jininka. Sam sam ba wayewa ba ne, ba burgewa ba ne Mutum ya dinga amfani da mai ko kitse mara kyau. Wanne ne mai ko kitse mara kyau? Mai kamar irin su kakidi ko daskararren mai ko kuma kitse ko nama sai da wajiya, ko kuma a'a ya zamana cewar naman da aka soya, man da aka soya nama ne, duka wannan kitse ne mara kyau wanda ka iya tattoshe ƙofofin jinin ɗan adam ya haifar da matsala ta hawan jini, wani lokacin ma har da ciwon zuciya. Yana da matuƙar alfanu al'umma da suke da ƙiba wanda ta fice misali, dolensu ne su samu masani ƙwararre a fannin cimaka domin ya ba su shawarwarin yadda ya kamata su daidaita ƙibarsu, kada ta yi ƙaranci kada kuma ta yi yawa. Muna kira ga al'umma da su rinka tuntuɓar likitoci da ma dietitian a fannin lafiyarsu domin samun ingantacciyar lafiya. Ko da yaushe muna kira ga al'umma sanin cewar abincinka shine maganinka.